American kuma a kori ƙasar Yahudu a yankin Middle East. Bayan an gama taro da manya-manyan ƙasashen shugabannin ƙasashe da manya-manyan ƙasashe na musulmai, to ka bayan nan fa kuma sai aka ja uwa, uwar daga kenan, wanda dole a zo gunki a risala ko ba dan Allah ba, dole a zo a same ki a nemi yadda za a yi a nemi mafita. Shi yasa duk duniya ba abin da ya kamaci mutum irin ka tsaya kan gaskiya. Duk duniya ba abin da ya rage maka kai irin ka tsaya kan gaskiya. Kar kyalkyalin duniya biye ka, kar kuɗi ya rinjaye ka, kar kuma tsoro ya sa ka ji tsoro, wato tsoro ya tsoratar da kai wajen take gaskiya. Yau wai ƙasar Qatar ce bayan an gama wannan zaman da suka yi ɗazu, sai aka ja jamhuriyar musulunci, wato shugaban ƙasar Iran, aka shiga da su da manya-manyan mutane na ƙasar Qatar da kuma manya-manyan shugaban ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran da kuma makarrabansa, aka je aka sake wani sabon zama. Aka je aka sake wani sabon zama yadda za a yi a ceto yankin Middle East, a kori America, a kori ƙasar Yahudu. Sama da shekara 20, sama da shekara 30 jamhuriyar musulunci take ta bin wa'annan mutanen akan ku zo mu haɗa kai mu ceto yancin mu, mu ceto addinin mu, mu ceto kabilan mu, mu ceto yankin mu na nan, a daina mana abin da muke mana. Amma wa'annan da su ake haɗa baki ake yakar jamhuriyar musulunci. Shi yasa idan Allah ya tashi maka yaki kana kwance, rana ya tsaka kana kwance, Allah zai ma yaki. Shi yasa duk abin da zaka yi ka tsaya kan gaskiya. Yau gashi wai Qatar ita ce take kiran shugaban ƙasar Iran akan meye mafita, bayan da su aka hada baki. Duk wannan ƙungiyoyin ta'addancin da kuke gani, Boko Haram ne, Al-Qaeda ne, duk wasu Russia ne, duk wani wasu yan ta'adda da kuke gani a faɗin duniyar nan gabaki ɗaya, duka American da ƙasar Yahudu ta naɗa su ne, ko kuma in ce an kirkire su ne ta dalilin wa'annan ƙasashen, ta dalilin su ne aka kirkire su. Duk wasu masallatan juma'a da za ku ji an ce kasa kaza an gina masallatai kaza, an ɗauki nauyin karatun wasu, an kai su Masar, wasu an kai su Sudan, wasu an kai su Madina, duka wa'annan ƙasashen su suka ɗauki nauyin su. Duk wani farraka yan uwa musulmi da aka yi lokacin duniya tana hankali kwance, ba a san zage-zage da kafirce-kafirce ba. Duk wasu malamai da za ku dinga ganin su wasu radde-radde, masu tsina mutum, masu kafirta mutane, wallahi duka an ɗauki nauyin su ne ta dalilin wannan ƙasashe. Su kuma wannan ƙasashen, ita ƙasar Yahudin ta yi amfani da su ne domin a farraka yan uwa musulmai. Duk wani sama da shekara da shekaru da kuka ji ana tsine wa Iran, ana gafarta mata, da a ce maka dan Shi'a gwara a ce maka arne, gwara a ce maka kafiri. Idan ma aka ce kai dan Shi'a ne, an tsane ka, an tsani rayuwarka, an tsani danginka, an tsani matanka, ba ka ma cikin lissafi a cikin yan uwa, a cikin dan adam ba a sa ka a lissafi. Duka an yi ne saboda dai kar a yi yunkurin a gano yanda musuluncin yake domin a haɗa kai. Shi yasa ƙasar Yahudun bayan ta shige su, su kuma suka yi amfani da su wajen ɗaukar nauyin malamai da korar da tsanan ɗan uwa musulmai na Shi'a da tsanar Iran da kuma kafirta ta. Duka fa dalilin wannan muradin ne, saboda me? Saboda ci gaban ƙasar Amerika da kuma ci gaban ƙasar Yahudu da kuma gina ƙasar Yahudu a wannan yankin ƙasar. Ba don komai ba, saboda su biya muradansu. Duk wata ƙasa da kuka ga an yaƙe ta, an ɗaiɗaita ta, an yi kata-kata da ita, an yaƙi shugabanninta, an kashe irin su Libya, irin su Iraki, irin su Syria da dai sauran ƙasashen nan namu, duka an yi ne domin mi? Domin kar dai a gane haɗin kai. Shugaban ƙasar ya gano irin munafurci da suka yi, yayi ƙoƙarin zai tona asiri, to za a yaƙe shi, yaƙi yan ƙasar. Duka an yi ne saboda mi? Saboda a tabbatar da ƙasar Yahudu tana wannan gurin. A lokacin da suka ɗauke su, su kuma allolinsu suna yi musu ibada, suna musu bauta, suna bin su sau da kafa. Yau sai gashi rana ya saka sun gano su, sun gano sirrinsu, sun gano kominsu, kuma suna neman su yaƙe su. Yau waɗanda ake kafirtawa, waɗanda aka ɗauki nauyin malamai, aka ɗauki nauyin tsanansu a duniya, yau su ake bi ana ƙoƙarin zama da su yadda za a yi a samu mafita. Amma fa lokaci ya riga ya wuce. Wallahi sai dai mu yi addu'a ko za ku samu mafita. To fa na rantse da Allah, idan aka ce wai idan an kashe mi, to biri, in an kashe biri, biri yayi banna. Kafin a cire ƙasar America a yankin Middle East, kafin a kawo ƙarshen ƙasar Yahudu a yankin Middle East, to ku tabbatar fa da cewa sai an ji jiki. Sai dai kawai Allah da ya kawo wannan mafitar, Allah ya kawo mafita a cikin sauƙi. Saboda an muku shirin da ku ba ku taɓa sani ba, an muku sanin da ku ba ku taɓa sani ba, yadda aka yi wa Gaza. Kai ku idan aka tashi muku ma, wallahi azin Gaza ai an sha wahala. Wallahi ku abin da za a yi muku a cikin ɗan lokaci kaɗan, cikin ɗan lokaci kaɗan za a yi dugu-dugu da ku, saboda inda ƙasashen da ya kamata ku kama ɗin su ba ku lago, su ba ku sar, ku kawai yaudara ku suka yi fa. Na farko kun haɗa kai da su, babu wani ci gaba da suka kawo muku. Kun Haɗa kai da ku, ba su bar ku kun yi kere-kere ba, ba ku bar kun kera motoci ba, ba ku bar kun yi kamfaninnika ba, ba ku bari kun yi kere-keren makamai ba, ba ku yi amfani da iliminku da hankalinku da tunaninku da Allah ya baku domin kirkiran wasu abubuwa da duniya za ta karu da su a yi tsoron ku kamar yadda jamhuriyar musulunci ta yi. Duka suka hana ku, komai su suke baku. Sannan kuma suka zo suka ce ai mulkin ma su suke riƙe da ku. Yau kuma gashi suna neman su sauke ku. A lokacin da wannan ƙasar duk da irin kafirta ta da ake da irin tsine ta da ake, amma kallon ku take a ƴan uwa, tana cewa ku zo, ku zo, wa'ancan ba masoyan ku ba ne, wa'ancan ba masoyan ku ba ne, ku zo mu ne masoyan ku. Yau gashi kun fara gani. To Allah mun gode maka, wallahi za mu ga sauyi cikin sauƙi, za mu ga sauyi cikin sauƙi idan nan yankin gaba ta tsakiya ta gyaru. Wa'ancan da aka je masu kafirce kafirce, masu tsire tsire, wallahi fita a cikin gidansu sai ya gagare su, sai kowa ya gane su waye suka turo su, dan me aka kirkire su, dan me aka sa su suka yi wannan abun, sai kowa ya gane. Saboda hannayenta da yawa ne, amma wallahi Allah zai iya warware shi a cikin sauƙi kamar yadda Allah ya fara warwarewa tun daga sama har zuwa ƙasa. Fata na ga al'ummar musulmi shine a ci gaba da addu'a, ana nasara.
رئيس مجلس السيادة الانتقالية في جمهورية السودان الشقيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صاحب السمو.
Wuya mai sa arne sallah, wuya ko da magani ba lada. A wuya ko da magani ba lada wallahi. Wai yau ƙasar Qatar ce take kiran da shugaban ƙasar Sudan wai shugaban ƙasa na gaskiya. Ƙasar Qatar, jama'a, Qatar. A yau aka yi taron ƙasashen Larabawa wajen yadda za a yi a gano a samo fitar yadda za a yi a bijirewa ƙasar Amerika kuma a kori sojojin ƙasar Amerika a yankin gaba tsakiya ga baki ɗaya, kuma sannan a guji a samo yadda za a yi a kare hare-haren da ƙasar mamaya ta yi alkawarin za ta kai a dukkan ƙasashen Larabawan nan, wanda hakan ya kamata su yi tun lokacin da aka yi 7 October, tun ana Falastin, kafin a shiga Syria, kafin a shiga Lebanon, kafin a gangara a shiga Iraki duka. Amma yau da yake an zo kansu, eh, an zo kansu yau kai suna ta taro. Jama'a, ni ba wannan na kawo ku ba, ni wannan taron da shi da shan shayi duk ɗaya ne. Ai wanda ya fika ya riga ya fika, wanda ya san ka ya san sirrinka, wanda ka bashi amana ya san komai naka. Wallahi duk kafin ka ga kashi ka fita a sharrin sa, to ko kaci ba ƙaramin zalunta ka zai ba, sai dai kawai mu taya ku da addu'a, Allah sa da Allah ya kawo muku mafita, amma ku kuma sai abin da Allah ya yi. Wai yau shugaban ƙasar Sudan ne wai Qatar take kiransa wai da shugaban ƙasa na gaskiya. Shekaran jiya jiya fa suka je suka ɗaura wannan ɗan tawayen, wannan ɗan tawayen wato Hemedti, har yana dafa Qur'ani a matsayinsa na shugaban ƙasa na Sudan. Kuma duk wasu nauyin ta'addancin da ake ɗauka a Sudan fa duk su ne. Idan ka ce Qatar, ka ce Dubai, ka ce wannan ƙasar da suke da ƙasashen nan na Larabawa, wallahi duk su ne. Duk wani makamai, duk wani ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, duk wani jiragen yaƙi da ake ba 'yan ta'addan nan, wallahi Qatar da Dubai su suke ɗaukan nauyin 'yan tawayen Sudan. A shi ne suka samu wannan nasarar har suka samu nasara a cikin kaso 100, suka samu nasarar kusan kaso 90 a cikin Sudan, har suka samu nasarar koran wannan shugaban ƙasar ya gudun hijira ya koma wani gari daban. Da taimakon Allah, da taimakon jamhuriyar musulunci, da taimakon ƙasar Rasha da China, suka samu suka fatattake su, suka fatattake su duk da irin ƙarfin da suke da, wanda kuma su suna bayan American ne, kuma American tana bayan ƙasar mamaya ne, kuma ƙasar mamaya da ya ce su American din ba sa son Sudan kuma ba sa son shugaban ƙasar Sudan din. Wai yau gashi an tashi taro, ba su kira wancan wanda suka naɗa shi shekaran jiya ba, sai suka je suka kira wannan, wanda wannan shine yi fafutuka ya kwato ƙasar kuma yake kan kwato ƙasar har yanzu, kuma ana nan ana ta kashewan, ana ta gwabzawan. Wai yau sai ga mun hango Burhan a Qatar, kuma shugaban ƙasar Qatar ɗin wai yana ce masa wai shugaban ƙasa na gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah, lokacin kuka yayi, a lokacin da ba kowa yana kallon ku furinkili. Suna neman yadda za su yi su dawo da alaƙar su, suna neman yadda za su yi su dawo a yadda da su, abin ya riga ya ƙare. Ni jama'a ba ma wannan ya kawo ni ba, ba ma wannan ya kawo ni ba. Yau zan yi magana dai akan Sudan din ne. Dan girman Allah, yanzu ba a ji kunya ba? Yanzu dan Allah ba a ji kunya ba? Yanzu ina daɗin ranar ta? Yanzu gashi ku da kanku kuna ta neman mafita yadda za a zo a haɗa kai bayan kun farraka ƙasashen musulman, kun sa ana yakar wannan kuna kallo. Da a ce tuntuni kun yi haka, wallahi da yanzu ba wai ku mallaki Gabas Tsakiya ba, ba wai ku mallaki Middle East ba, wallahi duk duniya ku za ku mallake ta, saboda Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku musulunci, Allah ya ba ku kai, annabi ya riga ya roƙa muku komai, ku da kai duk wani musulman duniya ma da ya huce. Amma kuka je kuka buya wa Yahudawa, duk da kuna kallon Qur'ani, kuma Qur'ani ya gaya muku ba ku da babban makiya in ban da su, amma kuka ce su ne masoyanku, kuka je kuka ɗauko wasu ƙasashe kuka ce su ne makiyanku. Yau gashi kun dawo rana tsaka saboda kun sha wuta. Jama'a, wannan taron da suke yi, wallahi ba abin da zai jame musu, ba abin da za su iya. Ƙasar Amerika din da ƙasar Yahudin kallon aikin banza suke yi musu, saboda sun musu nisan da sun musu nisan, kamar kai ne sauro ya zo ya sauka a saman hannunka yana cizon ka. Lokacin da ya sakankance yana ɗiban jini, ka sa hannu ka taɓe shi, bai ma san lokacin da za ka taɓe shi ba. To kamar haka ne ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika suke kallon wa'annan ƙasashen Larabawa, saboda komai nasu ne. Na riga na sake gaya, komai nasu ne, saboda wannan abin aikin banza ne, aikin banza ne. Shi yasa duk lokacin da kaga wani yana cin ka ta ganga, to kai ƙoƙari ka shawo kanka, kai ƙoƙari ka jawo yadda za ku yi ku haɗa kai domin ku kore su. Sai yanzu ne za ku zo kuna haukar banza, kuna cewa haɗa kai a guda a kori, a su kori American, za su yanke duk wata alaƙa da Isra'ila, za su kori sojojin American, Isra'ila ba ta kai musu hari ba, ta kai musu hari za su rama kaza da kaza. Ku ɗin ne, me kuka taka, me kuka ƙirƙira, me kuke da shi? Bayan da komun ku nasu ne, takalmin ku nasu ne, hular ku nasu ne, wayar ku nasu ne, bom ɗin ku nasu ne, bindigun su nasu ne, bindigogin su nasu ne, jiragen yaƙin su nasu ne, tsaron ku nasu ne, ya komai abin da za ku yi kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani abin da kuke ganin naku ne na tsaro, to haka suke kallon ku a rariya. Yanzu ne kuke nema ku ce za ku rabu da su? Za mu taya ku da addu'a, idan da gaske kuke za mu gani. Eh, za mu gani. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai. Wannan wai duk kore kunya da hauka ne. Sai ma kun fara ganin ruwan bama-bamai yadda ake wa Gaza an fara yi muku, duk da dai ba ma fatan haka, muna fatan Allah ka muku ɗauki, kuma Allah zai kawo muku. Mu da mun babban burin mu, Allah ya da ku hanya. Eh, Allah ya da ku hanya. Eh, kuma Allah ya kawo muku mafita, kuma kun san mafitar. To jama'a, gwamnatin Baba Cani fa ta faro wani aiki. Wallahi ta koma wani aiki, kuma wannan aikin da ta koma, na rantse da Allah, kallo ne zai koma sama. Ana nan ana nan ana nan ana ta ƙoƙarin zakulo wani aikin, to kuma sabon wani tonan asirin zai fito. Kun ga wannan tonan asirin? Kun ga wannan tonan asirin na yan shan jini na yan siyasa domin a ci mulki, na yan shan jini na bin maza, na a kawo jinin mutum da jinin jariri da jinin budurwa da waye da waye, na aje a yi faɗe, abu maza abu mata. Wallahi wani shafi ne wanda idan ƙasar Nijar ta ce za ta ɗauki wannan layin, wallahi duk 'yan siyasan nan da kuka gansu na Nijar, wallahi duk ba za su tsira ba. Duk wani ɗan siyasa da kuka tabbatar da cewa in dai a matsayin siyasa ya shiga mulkin nan, wallahi ba tsira zai yi ba, sai wanda Allah tsare. Wallahi sai wanda Allah tsare. Na rantse da girman Allah, kun ga irin wannan shafin, wallahi ku rufe wannan littafin, ku ja baki ku shiru, amma wallahi wanda ba ku taɓa tunani ba sai kun gan shi, saboda dama haraka ce ta 'yan jini, ta 'yan Illuminati. Na rantse da girman Allah, in dai ɗan siyasa ne wanda ya zama wani abu, in dai a Najeriya ko Nijar ne, na rantse da Allah shikenan, musamman kuma a koma uwa uba Najeriya. Najeriya kan idan aka koma, wa iyazu billahi. Shi yasa muke ta roƙo Allah kada to Allah ya rufe asiri. Kai, ba dan Allah yana rufe asiri ba, yau aka ce irin wannan tonan asirin na san jini na bin matsafa na waye na waye zai shigo Najeriya, ai wallahi al'azim ba wanda zai tsira, babu wanda zai tsira cikin 'yan siyasan nan gabaki ɗayan su. Duk wanda ka gan shi akan kujera, a cikin mutum 100, mutum ɗaya tak, mutum ɗaya tak zaka cire wanda tsakani da Allah ke, shi ba sai ya yi dan kwance kwance. Wato shi fa harkar siyasa da kuke kallon ta ko wani abu ne mai zaman kansa. Idan aka ce zaka shiga cikin ta, zaka bi ita ta kowane ɓangaren ta, ta ɓangaren zaluncin, ta ɓangaren kashe mutanen, ta ɓangaren satan kuɗin, kuma a zo ta ɓangaren kauce hanya. Ita komai ta riga ta haɗa. To fa Nijar sun fara, su da suka fara siyasar shekaran jiya jiya, bayan mulkin Tanjama suka fara siyasar, ba a je ko ina ba, yanzu an fara zakulo waɗanda suke bin maza, suke harakar jini, suke harakar bokaye. To ina kuma mu uwa uba, mu da daman ga sama da wajen shekara 40 ana abu ɗaya, ko 30 da wani abu ana abu ɗaya, kuma kowa ya san wannan aikin ake, kowa ya sani ba za ka ci ba, ba za ka yi zaɓe ba, ba za a kalle ka ba, dole sai ka kauce hanya. To Ubangiji Allah aiko wannan masifar a Najeriya. Allah ya aiko wannan masifar a Najeriya. Na tabbatar da cewa wallahi ba wanda zai tsallake, ba wanda zai tsallake. Na rantse da Allah, guba ce, ƙazanta ce, ba cikinta da cikinta da wajenta da bayinta ba ta da wani amfani a wajen dan uwa musulmi, saboda sai ka kauce hanya. Wannan fa Nijar kenan, ina da an zo Najeriya wanda da furin ma ana kama su, furin ma ana kama su. Allah ji kan Alƙwara wanda ya sha ya kama shi da kanshi yake kai ina. Wato jama'a, yau zan yi kira ga shugaban ƙasar Nijar, kuma zan yi bidiyon da ban taɓa yi ba. Da Allah ina buƙata a yi min sharing ɗinsa, kuma a min sharing ɗinsa ya je gun da nake so in yi. Idan ba ku manta ba, yau tsawon wajen wata da watanni Al'umma ƙasar Nijar, musamman matasan Nijar, suke ta kira akan cewa a rage musu kuɗin data. Wanda sun fito, musamman ambasadan zaman lafiya ya fito ya yi yawo, ya yi yawo, al'umman Mega ta Nijar sun fito sun yi ta magana akan a rage musu kuɗin data. Wanda kwatsam ba a rage kuɗin datan ba, mutane sun ɗan samu wata kafa wanda za su dinga ɗan samun sauƙi akan mulkin su, akan neman data da suke 'yan ƙasa. Ka je ka ɗan sai wifi ka kafa a gidanka, ka ɗan karɓa ashara 10, wani ma ya buɗe kyauta. Sai aka zo aka ce za a sa musu doka, dole sai mutum ya je ya yanki rijista sannan zai kafa a gidansa ko kuma zai yi kasuwancinsa. Kuma wannan fom ɗin da zaka je ka yanka na wajen rijista ba wai fom ne wanda zaka ba da 500,000 ta Nijar ba, ko kuma 200,000 ko kuma 100,000 wanda zaka yanki fom, ba wai shi ba ne, kuɗin ya fi ƙarfin wannan. Kwatsam ana cikin wannan sai aka ce ai kuɗin wannan fom ɗin abin da zaka biya sai ka ba da naira miliyan 5 ta Nijar. Naira miliyan 5 ta Nijar kwatankwacin naira miliyan 11 ce ta Najeriya. Naira miliyan 11 ta Najeriya, a matsayinka na matashi, na rantse da girman Allah, babu wata ƙasa a duniyar nan wanda ba zai kai ka yi rayuwa a cikin sauƙi ba. Za ka yi rayuwa a cikin sauƙi kuma ka yi rayuwar inda datan ba a ma amfani da datan. To a wannan muke kira ga shugaban Nijar, wato Baba Cani, ya tsaya ya duba wannan kiran ga matasa suke yi. A tsaya a sa musu hannu. Matasa fa su ne jigon ƙasa. Matasan nan sun ba da kariya 100%. Matasan nan duk wani abin da kuke ganin ƙasashen nan sun kai, Burkina, Mali, Nijar, wallahi duk wani hana kutse da kuka ga an yi na wannan shugabannin manya-manyan ƙasashen nan azzaluman nan, wallahi matasan nan suna ɗaya daga cikin da ya hana wa'annan mutanen su kutsa cikin ƙasashen nan su kawo muku tashin hankali a Nijar, saboda sun tabbatar da cewa ko sun kutsa ba za su yi nasara ba. Amma da an samu kafa a lokacin da aka buƙaci cewa za a yi juyin mulkin nan, ko kuma an ƙwace mulkin nan, ko kuma ana so a kifar da wa'annan shugabannin guda uku, na rantse da Allah da an samu kafa kamar yadda aka samu ƙofa lokacin da aka yi zanga-zangar Sudan. Lokacin da aka yi zanga-zangar Sudan, na san a Sudan an share sama da shekara 20 ko 30 America tana neman ƙofar da za ta ƙwace mulki a wajen Umar Bashir bata samu ba. Sai da aka zo kan zanga-zangar biredi sannan aka samu damar kutsawa Sudan. Kai zunzurutun ma American din sun samu dama, ba su ma yi da kansu ba. Matasan da suka nuna ba sa son shugaban ƙasar su aka sa suka dirmiye ƙasar kuma suka rikita ƙasar, har ƙasar America din ta samu biyan buƙatar ta. Ga halin da Sudan take ciki. Idan ba a manta ba, yanzu ga Nepal, ita ma daga irin wannan tsade-tsaden datan da irin waye da irin waye da irin waye, yau shi ma ga abin da ya faru a Nepal shekaran jiya jiyan nan. Idan aka zo kuma gurare da yawa, abu na farko, to shi yasa muke kira dan Allah dan Annabi a duba, a duba matasan nan. Lokacin da aka zo ana cewa ba a buƙata sai an kusa, wasu ƙasashe suna buƙatar cewa za su kutsa je su karɓi mulki ko da ƙarfi ko da ƙarfa ƙarfa. Wallahi da a ce an samu rinjayen matasa, an samu rinjayen matasa, wallahi za a iya kutsowa kuma matasan za su ba da dama kuma a yaƙi ƙasar, saboda gashi nan na kawo misalai da dama. To dan Allah muna kira wa gwamnatin Nijar, ya kamata ta dinga tauna kuma tana busawa. Kar ta tauna, ta tauna, ta tauna, ta tauna, abin yayi yawa. An kawo sauƙi ta kowane ɓangare Nijar, ba abin da za mu ce sai madalla. Babu tashin hankali, ba kidnapping, ba kaza, ba kaza, abubuwa dai yayi sauƙi. Amma ya kamata su gane cewa wannan midiyan ba wai matasan Nijar ne kaɗai suke amfana da ita ba, wallahi har gwamnatin Nijar tana amfana da ita. Tun da yau duk wani matashin Nijar da zaka ji ya daga, zaka ji yana magana akan ƙasar sa ne. In hoto za a gani na Baba Cani ne, in magana za ka gani zaka ji yana magana ƙasar sa ne. Komi zai yi sai ya fara sa ƙasarsa a gaba. Su kuma wa'ancan turawan da kuke gani fa, wa'ancan turawan da kuke gani fa suna amfani da iri-irin wa'annan matasan masu yawan magana su ji wani ana gane halin ƙasa ne da irin kuma lafazin da suke fitowa daga cikin matasan ƙasar. Idan daɗi ake ji, idan ci gaban ƙasar ake ji, idan rikicewa ake so ma ƙasar ta yi, su turawan suna ganewa ne. Ga wannan midiyan da kuke gani ana ta ihu, ana ta kaza, muna ganin kamar ihu kamar abin shirme ne. Wallahi ba abin shirme ba ne a wajen su, suna nan suna bibiya. Sun tabbatar da cewa in suka samu ƙofa za su iya wannan. Yau ina Mali, yau ina Burkina Faso, yau ga Burkina nan ɓangaren ci gaban rayuwa babu a Afirka nan za mu iya cewa za ta iya zuwa ita ce ta ɗaya. Ba su da ƙorafi, komai ta ko ta ina, ga tsaron ga kuma sauƙin rayuwan ga kuma komai taunawa ake ana busawa. To dan Allah dan Annabi a duba matasan Nijar, matasa fa su ne jigo kuma su ne gwamnati. A duba su ta kowane ɓangare, an yi komai. Sun zo sun yi ihun wannan abin a saukar musu ba, a saukar musu ba, haka haka suka gaji suka daina. Kwatsam kuma sai aka zo aka ce ga wannan.
Wannan ɗin kuma maimakon a kai shi 500,000 ko 200,000 ko 300,000, a zo a ce miliyan 5. Miliyan 5 ya yawa. Ya kamata gwamnatin Nijar ta duba wa'annan matasan, a duba a dubi kukensu, a duba a dubi kukansu, don Allah a rage musu, a rage musu. Kuma mun tabbatar da cewa kuna gani duk ihun da matasa suke yi, wallahi ana gani. Dan da ba a gani ba za mu ga wasu abubuwa daban-daban wanda muke gani suna ma gani. To dan Allah a duba, na tabbatar da wannan saƙon zai je inda muke so ya je. A duba, tunda dai ɓangaren layukan Zain ɗin nan da su Zain da su Moov sun haƙura ba sa su, to dan Allah ɓangaren wifi ɗin nan a bar musu, kar su gane cewa tsangwam so ake a kai su bango, kar su gane cewa ba a san su kuma gwamnati ba ta duba kukansu. Matasa ne, ya kamata idan aka sauke wani abu, aka sauke wani abu, su ma a musu abin da za su tabbatar da cewa ana bibiyan su kuma an san da cewa ana jin kukansu. Yau idan kuka fito kuka ce eh kun amince a ɓangaren data nan, ko kun sake shi ko kun sauwaƙe shi ma gabaki ɗaya, wallahi duk duniyar matasa sai kun ga kowa ya harba. Kuka suke yi, kuka suke yi. In dai ba so ake a ce ana taimakawa 'yan Moov da Airtel da Zain ba, to ya kamata a ce su ma a duba musu, tunda sun haƙura, sun haƙura da Moov da Zain ɗin, sun haƙura sun koma kan wifi ɗin. To ya kamata in dai aka ce kuma za a yi musu haka, to za su daina ganin cewa ihun da suke yi na banza ne. Wataƙila ma a tunaninsu za su iya cewa kamar mu, kamar Airtel ɗin da Zain ɗin da kuma Moov ɗin su ne ma suka kai ƙara domin a toshe wannan kafar da suke samu ta sauƙi. To dan Allah a dinga sara ana busa, ana duba bakin gatari, a dinga sara ana duba bakin gatari. Matasan nan suna ƙoƙari kuma suna ba da kariya ga wannan gwamnatin, suna ba da kariya, suna addu'a, suna komai, kuma sun yi ihun da safe, sun yi ihun da rana, sun yi ihun da yamma, sama da wajen wata 5 in ka tsaya ka duba abin da suke yi kenan. To dan Allah shugaban Nijar, wato Baba Tiani, a duba wannan lamarin na matasa, a duba wannan lamarin na matasa, a dakatar da wannan abun, a dakatar da shi, ko kuma a je a yi wa wa'annan masu Zain ɗin tsawa su sauke, ko kuma a rage musu wani abin da suke biya na haraji, a tare a ceto ƙasa ga baki ɗaya, a sauke ko a rage ko kuma a canja, ko kuma wifi ɗin nan idan ba ku yarda da shi ba ku kansale shi, ku je ku kawo naku. Idan kuka je kuka kawo naku, a kafa muku shi a cikin ƙasa, sai ku yi sauƙi yadda kowa zai samu sauƙi. Idan ba za ku yi magana ta Zain ba, akwai ƙasashe da yawa. Idan kun ce wa'annan daga wasu ƙasashe ake kawo su Najeriya ina ne, akwai na Rasha, akwai na Iran, wanda nema ma suke aje a kai musu, ya ma fi wannan wanda ake amfani da shi. A kawo shi, a zo a kawo tsari, a yi sauƙi a wani sauƙin kuma ba zai wuce 500,000 ba, 300,000, 400,000, yadda talaka zai, kowa zai wadata. A duba da Allah Baba Tiani, a duba mana, a duba. Matasa su ne mulkin ku, kuma su ne ku, kuma su ne suke kare ku.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ko? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari.
Haba, haba, wallahi biri yayi kama da mutum. Wallahi biri yayi kama da mutum. Shi yasa ake ta kashe mu, muke ta kiran a haɗa kai a ceto arewa, abu sai ƙara ci gaba yake yi. Ashe da sa hannunku, da sa hannunku ake kashe arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a kuna ji ba? Da ɗan bidi'a a gari gwara ɗan bindiga a gari, wanda zai kashe, ya kashe, ya tafi da iyalanka, ya ci dukiyarka, ya saka ka nemo kuɗi. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, masifar da 'yan Zamfara suka gani, Allah ka ɗaura su akan iyalan wannan bawan Allah. Masifar da 'yan Katsina suka gani, Ubangiji Allah ka haɗa shi da iyalan bawan Allah nan da kuma shi kansa. Masifar da 'yan Maiduguri suke ciki suka gani, waɗanda aka kashe iyayensu, aka saci dukiyoyinsu, aka saci danginsu, Ubangiji Allah ka sa wa'annan iri-irin malaman su haɗu da su, sannan sai su tabbatar da cewa da bid'a gwara 'yan bindiga. Na rantse da girman Allah, a zanga-zangar da muke shiryawa, don wallahi sai mun yi ta a arewa. Na rantse da girman Allah, in dai matashin arewa bai tashi yayi wannan zanga-zangar ba, wallahi arewa ba za ta taɓa fita a cikin wannan kashe-kashen da wannan bindiga-bindigan ba. Ai mu yanzu mu daina zargin 'yan siyasa. Ka daina zargin 'yan siyasa, ka daina zargin gwamnati, ka fara zargin wa'annan. Duk wani kashe-kashe da ake yi a duniyar nan, kar ma ka zargi 'yan siyasa, ka zargi iri-irin wa'annan malaman. Wallahi zanga-zangar da za mu yi irin ta Nepal ko wannan ƙasar da aka yi juyin mulki ko wanda suka tarwatsa ƙasar a cikin kwana 3 ko, to wallahi in mun tashi ba za mu bar irin wa'annan malaman ba. Wallahi kuma sai mun yi ta arewa. Wallahi azin sai mun yi ta arewa in dai muna so arewa ta zauna lafiya.
Na rantsa da Allah sai mun yi ta, sai mun haɗa da malaman da 'yan bindigan da gwamnatin, duka mun yi waje da su. Idan ba haka muka yi ba, arewa in ta zauna lafiya, kar in kwana gobe da rayuwata. Saboda ba uwarka aka kashe ba, ba kanwarka aka iba ba, ba danginka aka sata ba, ka fito kana cewa wai da yan bidi'a wai gwara da yan bidi'a gwara yan bindiga a gari. Da yake kai tsinanne ne dan asara. Ubangiji Allah ya sa masifar Maiduguri, masifar Kebbi, masifar Sokoto, masifar Katsina, masifar Kaduna, masifar Zamfara, Ubangiji Allah ka daura ta akan danginka da matanka da yan uwanka, ka ji inda daɗi dan uwarka malam. Dan uwarka malamin Yahudawa dan shegiya kawai. Ka fito kana kiran cewa wai da yan bindiga, wai da yan bidi'a. To shekara 100 ko kuma shekara 40 da ta wuce, a lokacin da babu yan sunna sai yan bidi'a, don uwarku ku gaya mana wani irin ci gaba ne ba mu da. Da kuka zo kuma wani irin ci baya muka samu? Sai ku ɗauko baya, ku ɗauko yanzu. Ya arewan take, ya arewan ta koma don ubanku, ya'yan tsinannu. Wallahi zanga-zangan da za mu yi, mu yan arewa, ba yan kudu ba, mu yan arewa, in dai muna so mu ceto arewar mu, mu ceto dangin mu, mu ceto yan uwan mu, mu ceto ƴaƴan mu wanda za mu haifa a baya, wallahi idan ba mu yi zanga-zanga irin ta Nafal ba, kuma idan muka tashi ta kan malaman za mu fara, ta kan malaman za mu fara, sannan mu je kan gwamnatin. Idan ba haka muka yi ba, na rantse da girman Allah, duk sai mun kare, duk sai mun sirare, mun bar Najeriya, mun bar arewa, mun tafi ƙasashen wasu neman kuɗi. Maganar mu dawo mu gina arewa, mu ci arzikin ƙasar, mu ci arzikin arewan mu, ya riga ya kare. In dai da irin wa'annan masifaffun, da irin wa'annan bala'a'u, da irin wa'annan tsinannun da suke kallo ana kashe danginsu, sun kwammace gwara hakan da ka zo. Kai da baka da yaƙinin da zaka shiga aljanna, baka da yaƙinin sallar da kake yi ma daidai kake yi, ka zo kawai saboda kai, saboda masifa, saboda ya a shi yasa muke ganin ka kana zuwa gun yan bindiga. Ashe da kai da su din uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, da ku da su din uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Nan gaba mu daina matan ta ma cewa wai akwai wani bambanci tsakanin mu da su, akwai wani bambanci tsakanin su da su. Babu, ɗaya za mu ɗauke su. Da ɗan bindigan Zamfara, da na Katsina, da na Kaduna, da na Maiduguri, da na ina, wallahi ba su da bambanci da wa'annan tsinannin malaman. Yau dai da iya da wannan malamin, duk wani tonan asiri da wani fitar gaskiya da wani hakikanin abin da yake cikin zuciyarsu, shi baya boyewa, fitowa da shi fitowa yake yana nunawa. Ku kuma al'ummar arewa sai ku san wanda nan gaba wani target za ku yi. In dai da iri irin wa'annan, to wallahi Najeriya ba arewa ba ta shirya zama lafiya ba. Allah ya tarwatsa ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya ci gaba da tona muku asiri. Mu kuma matasa sai mu tsaya mu zuba musu ido a yi ta kashe mu. Eh, tunda suka ce da yan bidi'a gwara yan bindiga, kaga already dama su bakin su ɗaya da su da yan bindigan kenan. To Allah ya sa mu dace. Alkur'an zanga zangar da za mu yi hadda ku, ta kanku za mu fara, ta kanku ma za a fara kan a zo kan gwamnatin, ta kanku, tunda mun tabbatar da cewa duk wani kashe kashe da ku ake. Jama'a, ban taɓa ganin limamin masallacin Juma'ar da ya yi addu'ar da ta tayarwa duniya hankali ba, kuma ta tayarwa ƙasar da yake hankali da kuma ƙasar mamaya hankali irin wannan shak malamin da ya fito ya huɗu ba a wannan sallar Juma'a. Wannan malami dai a ƙasar Amerika yake, kuma babban malami ne daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Amerika waɗanda aka san su kuma duniya gwamnati ta yarda da su. Amma a hudubar sallar Juma'a na wannan malami da ya a ƙasar Amerika, ya fito ya yi addu'ar da idan masifar ta zo shi ma ba za ta bari ba, wanda kuma aka samu na bayansa suka dinga amsa cewa amin, inda ya fito ya dinga yi wa ƙasar mamaya mugayen addu'o'i a cikin har da ƙasar da yake ciki, da kuma addu'o'i na masifa, na bala'i, na girgizan ƙasa, na wuta, na ruwan sama, na a jirkita ƙasa ga ƙasar mamaya da kuma ƙasashen da suke ɗaure masa gindi a ciki, kuma har ya kira ƙasar da yake ciki. Ƙasar da yake ciki, inda kuma aka samu mabiyansa kuma suka ce amin, ya ce kuma ko da ku za su rasa rayuwarsu. To ma ba wai addu'a ce ta ba da mamaki ba, musamman inda hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wato Mossad, ta fito ta ce ta yi mamaki a ce wai a ƙasar Amerika akwai waɗanda za su yi wannan addu'ar, inda ya ce wannan fa malamin, inda suka fito suka ce wannan fa malamin ba a Gaza yake ba, kuma ba a Iran yake ba, ba a Iraki yake ba, ba a Lebanon yake ba, kuma ba a Siriya yake ba, ya ce ba a Dubai yake ba, ba a Qatar yake ba, ba fa a Saudiya yake ba. Ya ce a ƙasar Amerika a samu malamin da zai yi wannan huɗubar, kuma a ce gwamnatin Amerika ta take tana kallon sa, inda suka ce sun yi mamaki kuma sun yi abun, sun yi mamaki, kuma Amerika ta ba su mamaki da bata kama wannan malamin ba. Wallahi kaf kaf ƙasashen Larabawan nan babu wanda ya isa ya hau mumbari ya irin huɗubar da wannan malamin ya yi.
Ƙasashen nan da suke goya wa Yahudawa baya, suke goya wa Amerikan baya, inda su ɗin suka ce babu yadda za a yi a samu wani malamin masallacin Juma'a kaf ya fito ya musu irin wannan addu'a ta tofin alatsi ne, amma sai gashi an samu a ƙasar Amerika, inda suka ce sun yi mamaki. Kuma a yanzu wannan huɗu bai ta take trending a duniya, wanda shi da ya tashi addu'a shi kansa bai cire kansa ba, shi kansa da ya tashi yin addu'ar bai cire kansa ba. Ya ce in dai ta dalilin su Allah zai kawo masifa, duniya ta samu sauƙi, 'yan Gaza su samu sauƙi, duniya ta samu sauƙi. Ya ce ya ba da ƙasar da yake ciki, ya ba da inda yake ciki, Allah ya tarwatsa ƙasar America, ya tarwatsa ƙasashen da ƙasar Yahudu a ga babu su. Kako ai malami ya fusata, wallahi malam ya fusata, inda har yanzu hukumar leƙen asirin Amerika tana nan tana mamakin addu'ar da yi, kuma a ce wai ba wai a ƙasashen nan da suke ganin cewa su ne ƙasashe, in ƙasashen abu su ne ƙasashe na gaba su ba, a'a, amma ma kuma a ƙasashen da suke ganin cewa su ne masoyansu ba, a'a, a ƙasar da suke ganin cewa idan ka cire ƙasar Yahudu yau duk duniya kowa tabbatar da cewa ƙasar Yahudu tana taka rawa ne da bazar ƙasar Amerika wajen kare muradan ƙasar Yahudu, amma a ce akwai irin wannan abin. Saboda haka a yi wa wannan mutumin addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su musulman ƙasar Amerika, saboda wallahi sun fi mu zuciya, sun fi mu kuma sun fi mu kishin ma addinin. Duk mutumin da zai yi wa addu'a wa wasu domin wasu wa rayuwarsa domin wasu samu sauƙi, wallahi ko ka tabbatar ba ƙaramin musulmi ba ne, kuma ba ƙaramin baƙin ciki da tashin hankali yake ciki ba. To Ubangiji Allah ka mana ƙarshen muga. Wato jama'a, wani lokaci za mu iya cewa harin da ƙasar mamaya ta kai ƙasar Qatar wani abun farin ciki ne a wajenmu. Wanda suka mutu kuma za mu yi addu'ar Ubangiji Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu, amma wani share fagen haɗa kan musulman duniya ne, musamman abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan. Jama'a, zanga-zanga ake yi a ƙasar Qatar, abin da ba za ka taɓa gani ba a baya. Al'ummar ƙasar Qatar ne suka fito suna zanga-zangar Free Palestine, kuma suna kira ga gwamnatinsu dole ne ta ɗauki mataki akan harin da aka kai musu. Dole ne ta ɗauki fansa, ta ɗauki mataki a cikin gaggawa, kuma dole ne a dakatar da zubar da jinin Falasɗinawa. Wallahi in da ne babu wani balaraban Qatar ko na Dubai ko kuma na wasu ƙasashen ya fito ya ce zai yi zanga-zanga, wallahi a bakin ransa. Yau dalilin kai harin ƙasar mamaya gashi har an samu fursa, al'ummar ƙasashe sun fito, da sai dai mu ga na Turawa. Yau gashi al'ummar cikin Qatar suna zanga-zanga cewa dole ne ƙasar ta ɗauki mataki. Yanzu ƙasar ta rasa ina za ta kama. Amerika ɗin ta yi banza da su. Yanzu ba ma ta Amerika take ba, suna kallo a lokacin da akwai barin ɗinsu, akwai dukiyoyinsu, akwai sojojinsu, ɗaruruwan dubunnan sojojinsu a cikin Qatar, amma ƙasar Amerika bata hana ƙasar mamaya ta kawo mata hari ba. Yanzu ba ma ƙasar Amerika ɗin ake yi ba. Yanzu suna nan su haɗa wannan taron, su haɗa wannan taron, su haɗa wannan taron, sun gama farraka musulmi. Kwatsam sai muka hango Netanyahu ya ƙara fitowa, ya ƙara wani kyakkyawan warning, ya ce idan ƙasar Qatar ta sake ta ce za ta yi wani yunƙuri ko kuma ta yi mata wani barazana, ya ce fa zai mai da ƙasar Qatar tamkar Gaza. Zai mai da ƙasar Qatar tamkar Gaza, inda ya ɗauko bidiyoyin benaye na ƙasar Qatar. Jaridar su ta ɗauko bidiyoyin benaye na ƙasar Qatar wanda kyawawa ne, ya fito yana faɗa yana cewa zai mai da ƙasar Qatar yadda kasan Gaza. Abin da ya faɗa musu kenan, ya ce idan suka ce za su yi yunƙuri, kuma ya ɗauko hoton birnin nasa yake nuna musu, yana musu izgilanci. Wannan fa jaridar Mossad, wato a tashar Mossad ne, tashar ƙasar mamaya ce ta wallafa wannan labarin. A lokacin da yanzu sun rasa yadda za su yi, sun rasa yadda za su yi, sun rasa wa za su kama, wa za su kama, kuma wallahi za ta kai, za ta kai. Sun rasa yadda za su yi. Yanzu gashi nan an fara haɗin kai, an fara taron haɗa kan duniyar musulmi, wato al'ummar musulmai, haɗin kan musulman duniya gaba ɗaya domin a dakatar da ƙasar Yahudu. Sai da aka yi musu hari sama da shekara 1.5 ana kashe al'ummar mu na Gaza, babu ihun da ba a yi ba. In an yi ma na shan shayi ne, to yanzu na gaskiya za a yi. Kuma dole ne a zo a haɗa kai. Kuma jamhuriyar musulunci tana nan tana ƙara ba su satar bayanan sirri da inda za su kai hari da kuma guraren da suke target. Kai ba dan ma zuciya na jamhuriyar musulunci ba, ko kallon ku za mu yi. Duk da haka jamhuriyar musulunci ƙoƙari take su zo su haɗu ɗin, a haɗa kai ɗin domin a